To ai ga irin ta nan. Ga Kyaftin Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina, a yau yau ɗin nan ya yaye ɗalibai sojoji, ina ganin kusan sun fi ƙarfin kusan 300 ko kuma zuwa 500. A cikin ɗaliban har ya ware guda biyu wanda aka ba su kyaftin da manya-manyan makamai a yau yau ɗin nan. Kun san me suka karanta? Sojoji ne, kun san me suka karanta? Wa'annan su kaɗai suna da fikirar da za su ƙirƙira wa kansu makaman missile da kuma manya-manyan makaman jiragen sama da kuma duk wani makami da ake ji da shi a duniyan nan, suna da ilimin da za su ƙirƙira. Gashi nan an waye su wajen 100, sama da 500. Kuma sannan akwai da dama a ciki ba abin da suke karanta in ban da nazarin ƙasa da nazarin arzikin ƙasa da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren makamai, da kuma ƙirƙire-ƙirƙiren makamai. Yau da zuwa aka yi aka yi su wasu ƙasashen Larabawan, suna zuwa ba abin da za su koyo, ko ƙera bindiga kai ko ƙera rediyo ba za su iya koyowa ba. Sai dai a zo a ce wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane arne ne. Idan aka gama haɗa kan mutanen ƙasa aka gwara su, kuma sai a je a ɗauko bindigar da ba za su iya ƙerawa ba, sai a ba su kuma su ci gaba da kashe mutane. Sai a je a ɗauko jirgin saman da ba za su iya ƙerawa ba, sai a ba su je su ci gaba da kashe mutane. Suna da ƙasa, suna da arzikin ƙasa. Yau ko ilimi kai akan yankinka da akan ƙasar ƙasarka, da mi take so, mi za ta kawo, wani irin noma za ta yi, ko kuma wani irin arzikin ƙasarka ne yake wannan gurin, kai kaɗai za ka iya tono wannan abin arzikin ƙasan. Shi ba ci gaba ba ne? Amma ku gaya mana duk ƙasashen da ake ikirarin cewa ƙasashen musulmai ne suna aiki da shari'a musulunci a yanzu, ku gaya mana waɗanda ba sa zuwa suna so makamai a wajen Yahudawa. Ku gaya mana waɗanda tsaronsu ba a hannun Yahudawa yake ba. Ku gaya mana wanda ruwa suke su durƙusa suna roƙo a saida musu makami a wajen Yahudawa, arna kafirai, waɗanda tsakaninmu da su babu yadda babu amana. A cikin manya-manyan ƙasashen musulman, ku gaya mana wani ƙasashe ne in ba ƙasar Iran ba kaɗai. Ko Pakistan da kuke gani, bakin su ɗaya da ƙasar American, duk wani abu sai ƙasar American ta yarda sannan ta basu. Ko Pakistan, duk ƙasar da ta ƙirƙiri makami zaman kanta, to ku tabbatar da cewa wannan ƙasar 'yan ta'adda ce a wajen Yahudawa da gun Nasarawa, a wajen Turawa. Ku gaya mana ƙasar da ake kirarin cewa ƙasashen musulmai ne, wanda ka je ka yi karatu, ka je ka ƙirƙiro abin da zai kawo ci gaban ƙasar ka, abin da zai kawo matasan ka su samu arziki, su samu ka ƙirƙiro abin da zai ci gaban da ƙasar ka, ka gaya mu. Ku gaya mana 'yan bindigar da suka je suka ƙirƙiro yanda za a haɗa nukiliya ko kuma yanda za a haɗa bom, ku gaya mana su. Babu su, sai dai a kawo musu. Kuma wanda za su kawo musu ba sallah suke ba. Wanda za su kawo musu fa arna ne fa. Wanda za a je a kashe din fa musulmai ne fa, ba fa zuwa zai a kashe arnan ba fa. Ku gaya mana duka ƙasashen nan na duniya, musamman ƙasashen Larabawa. Amma bawan Allah ya je ya yi nazari, ya nutsu, ya je ya kwantar da hankalinsa, ya duba duk ƙasashen da ake cewa ikirarin musulunci ne, ba sa iya kera ko ashana, ko ashana ba sa iya. Amma an je an sa mutane tunanin cewa wane kafiri ne, wane mushriki ne. In ka zo baka da abun bakin cikinka illa iyaka ka kashe wanda baya aqidarka, wanda baya binka. Ya ce wannan baya bukatarsa. Abin da yake buƙata, a kawo abin da zai ciyar da gaba ƙasa, a kawo abin da zai ciyar da gaba ƙasa, a kawo abin da za a kare ƙasa, a kawo abin da zai ba matasa aiki. A'a, matasa aiki abin da za a ba su kawai ba abin da za su iya in banda su yanka wuka su harba bindiga, bindigar da ba za su iya kerawa ba. Amma ga baki ɗaya mahaukata da ƙiƙai jahilai sun tashi, wow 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 wow, ai ya shiga shari'ar musulunci, ya shiga shari'ar Allah. Ina shari'ar Allah anan? Kuna zuwa kuna durƙuso ana haɗa muku makamai, ba ku iya haɗa ko ashana, ba ku iya haɗa ko ashana. Idan mutum bai bi ku ba, in banda tsine masa da wulakantar da shi, iyayen kuma zuwa kuke kuna kashe su. Me yake faruwa a Maiduguri yanzu? Wani irin arziki ne bamu da shi a Maiduguri? Yau matasan da aka ba bindiga a Maiduguri suke kashe mutane, da a ce zuwa aka zaunar da su, aka koyar da su kirkiran makamai ko kuma kirkiran abin da zai ciyar da gaba ƙasa ko kuma arzikin ƙasa, da yanzu Maiduguri wallahi ba inda ya kai ta arziki. Amma yanzu ina ne yake? A wulakance kaba arewacin Najeriya, a wulakance, a talauce, ba abin da ake yi in banda Maiduguri, kuma ba inda ya kai Maiduguri, ba inda ya kai Maiduguri arziki a ƙasa. Amma bawan Allah ya kawo mafitar ƙasarsa, kun zo kun yi ta ihu. Wallahi Ibrahim Traore, ka ci gaba da yi. Baba Tani, kai ma ka fito. Shugaban ƙasar Mali, kai ma ka fito. Ba abin da ya kamaci ƙasa irin a koyi kirkire kirkire. Idan ya so, idan an yi kirkire kirkiren, in an ga dama a yi shari'ar Allah, in ba ga dama ba dai a kare mutuncin addinin musuluncin. Ai musulmi kowaye, ba wai sai kai kai ashara, kai da kanka zaka iya kanka shari'a. Kai da kanka ka guji abin da ba mai kyau bane, ka gan abu zai same ka. Amma mutanen nan, ku ba ku kirkira komai ba, ba ku da wata ƙasar da a yanzu ta dogara da kanta, dole sai da Turawan ta dogara, sai da Yahudawan ta dogara a cikin ƙasashen musulman. Amma an zo an tura muku tunanin cewa wani kafiri ne. To gashi nan, wa'annan nukiliya ma za su iya kerawa, nukiliya ma, kuma akwai dubunnan su, kuma ƙasar su tana ci gaba. Kuma akwai waɗanda an ware bayan kere-kere da abin da zai kare ƙasa, akwai wanda su kuma ba abin da suka iya in banda mai ƙasa take so, me arzikin ƙasa, wace irin noma za a yi, mi za a soka shekarar nan, mi za a ci, mi za a koyar. Babu, su da kansu sun kare ƙasar su kamar yadda Iran ta yi. Amma mahaukata wanda suka dubar mana da ƙasa, Suka kawo mana taɓarɓarewar ƙasa, suka sa aka maida yanzu su yi yanda za su yi su dakatar mana da 'yan ta'adda ma sun kasa. Tun ana Boko Haram, ga bandit, ga Malakurawa nan wanda ba a taɓa ganin su ba, amma suna nan sun cika ƙasa, wane mushriki ne, wane kafiri ne, amma an sace mutum ko magana ba su iya fitowa su yi magana ba. A gaban su ake kawo bidiyo, ake ɗaura mutane, ake zane su, ake bada kuɗi, ba za su iya magana ba. Sai Ibrahim Traore ya zo ya kawo abin da zai kare ƙasarsa, abin da zai sa matasan su tashi tsaye, abin da zai sa matasan su ci gaba su kare ƙasarsu. A'a, Allah, ai wallahi ƙarshen ku ya zo, wallahi ƙarshen ku ya zo, ko ana so ko ba a so.
Kai jama'a, Yahudawan nan fa suka ci gaba da biye ƙasar Iran, to ina da yaƙinin baƙin ciki ne zai kashe su. Wannan fa gidajen talabijin ɗin ƙasar Iran ne suke yaɗa wannan katun ɗin, kuma akan kalaman shugaban ƙasar Amerika ne na cewa zai kai hare-hare duk wasu cibiyoyin makamashi na ƙasar Iran. Sun maida su abun wasa fa, inda suke nuna cewa wurin ya yi zafi, waɗannan 'yan daudun sojojin naku su je su ci gaba da shan AC, wurin bai dace da su ba, su je su nemo waje inda za su ci gaba da hutawa domin ba za su iya ba. Kai, ƙasar Iran, Allah ya sa mu dace.
Fa a cikin daren nan yanzu yanzu nan Houthis ta ƙara nuna Saudi Arabia cewa Allah ɗaya ne, mu muke da ikon gajimaranki, mun karɓe ko ina a cikin ƙasar ki, ba da kika iya da mu. Wannan da kuke gani makami ne mai linzami yake muguwar lokutan wuta a cikin daren nan da kuke gani fa. Kaɗan daga cikin hare-haren da Houthis suke kaiwa ne cikin Saudi Arabia. Yanzu cikin Saudi Arabia babu zaman lafiya, ba a iya bacci, al'umma suna kokawa saboda hare-haren da gwamnatin ta haɗa kai da gwamnatin Amurka suna yaƙar Yemen. Yemen ta nuna ƙoƙarinta ma a tun da aka fara wannan yaƙin, saboda tana ganin har yanzu Saudi Arabia kamar wata uwata ce ta musulmai. To amma ta gane cewa in kai ma baka sa fuskar da abokin gabanka yake sa ba, to tabbas sai dai a ci nasara a kanka. Saboda lokacin da Saudi Arabia ta yi wa Houthis kisan ƙare dangi 'yan Yemen, duk babu wani ƙasar da ma musulmai da suka dinga condemning ɗinta, hasali ma an faɗa ma su dinga jin haushi. Sau tari ma da na kala ba akwai da suka zazzage ai Saudi Arabia ba ta yi kaza ba, wallahi sun yi aikata. An gaya muku kaɗan daga cikin ta'addancin da Saudi Arabia ta aikata wa 'yan Yemen, ta kashe kusan mutane ta 300,000 da wani abu. To amma a cikin daren nan, tunda yaƙi ne ɓarke tsakanin su, amma Saudi Arabia muguwar karɓar lugudan wuta take yi a cikin daren nan. Kuma kada ku manta ma fa, kafin fa su harbo wannan fa, Saudi Arabia su suka harbo wani drone wanda suka siye shi ƙirar Turkiya. To amma da yake kun san local ne, duk abin da aka ce ma ba Iran ce ta ƙera ba, kurin malam ka ƙyale shi. In gaya muku. Su bi Iran malam, su san yadda za su a dinga ba su makamai masu kyau. Suka je suka siyo drone mai ara, suka harbo shi cikin Saudi Arabia, cikin Yemen. To su kuma da yake suna da makamin launchers, interceptors wanda suke harbo makamai, an harbo su, suka harbo wannan drone ɗin nan. Drone ɗin ma kun gan shi ma mai arha ne ma, kowa ya suka ba zan cire mai arha ba, tunda Saudi Arabia suna da kuɗi gaskiya. Amma ba san inda ya kamata su yi makami saboda ba su da ilimin haɗa makamai, ba san yadda za su ilmantar da al'ummar su ba a harkar injiniya na technology kamar yadda Iran ta yi komai nata take kirkirar kanta. Har yanzu akwai irin makaman da a ƙasashen waje ba za a siyan ma ba, saboda ƙasa kamar ta fitar da wani intelligence ɗinta ne ta yi sharing da wata ƙasar. To da a ce ita ma ta yi train ɗin al'ummar ta sun iya haɗa makamai kamar yadda Iran ta yi, to da duk ba haka ba. Tunda ko a Amurka akwai irin makaman da ba za a siyan ma ba, China ma akwai irin. Jama'a, kada ku manta fa, in kuna buƙatar update, akwai Telegram link ɗina inda nake sa update na bidiyo na yaƙi da ake wanda ba na son dinga ɗora muku a nan screen ɗina. Ku shiga comment section in a Facebook kuke, za ku ga Telegram link ɗina, ka shiga ka danna. In kuma a TikTok kake, ka shiga bio ɗina, ka shiga kan profile ɗina, ka bio za ga an sa telegram.me, ka danna shi. In kuma Instagram kake, shi ma ka shiga bio ɗina, za ka ga mi Telegram, ka danna shi. Haka abin yake. In kana so ka dinga samun update, to kai joining ɗin, ka taɓa wannan link ɗin na zai kai ka. Na gode.